Akwai wata tambaya karamakallah da wata ta yi game da cire beli da abin da ake cirewa a gaba. Gashi a yanzu wannan lokaci ana ta nuna cewa ma ba sai an yi ba. To mai malam zai ce musu a kan wannan shawara, kasancewar halin da yanzu ake ciki?
Rahmatullahi barakatuh. Shi musulunci ya zo da maganar kula da lafiya, amma kula da lafiya aka lura kowace al'umma akwai hanyar da take bi maganin ta a inda aka halicce ta ike. Da inda mutum yake da rashin lafiya ba za a tafiya kilomita 25 ba face sai an samu magani. Kuma abincin mutum yana gurin da Allah ya halicce shi, da zai bar na inda yake nemo na wani gurin sai ya rayu cikin musifa. Illa alallahi rizquha da ya faɗa ya shiga wannan. To da haka kowace al'umma tana da yadda take kiyaye lafiyarta. Mu al'ummar mu ta nan nahiyar suna cire wa yaro yar wuya, kuma in ba a cire ba ya girma zai dinga fama da amai, a rasa yadda za a yi, kuma a ƙarshe da girmansa sai an cire masa. Kuma tun da mutane sun yi shekara da shekaru ba a samu matsala ba, to babu dalilin da a yau za a ce kar a yi. Da musulunci ya zo ya tadda al'umma suna kan wani abu, in kaga ya hana su sai in ya taɓa ruhin musulunci, amma bai taɓa ruhin musulunci ba zai bar su. Wannan ita ce ƙa'ida. Duk malamin da ya zo ya shigo da wannan ya ce sai hadisi ya kama sunan wannan cire yar wuya, to ya zo da kuma son zuciyarsa. Domin ana yi masa allura in ba shi lafiya, ba hadisin da ya ce a masa allura. Ana yi masa ƙarin jini, ba hadisin da ya zo da kalmar ƙarin jini. Ana yi masa da shan ƙoda, ba hadisin da ya zo da shan ƙoda. Saboda haka a wancan ana ta yi ne mutane suna nema su ruɗu su ɗauka cewa wai sai hadisi ya kama sunan wannan. Musulunci ba gidajen addini ba ne, ba kuma ruwan kududdufi ba ne, balle ya tsaya guri ɗaya. Saboda haka cire wannan yar wuya daidai ne. Duk wanda bai waɗansa ba, bai ba shi haƙƙinsa ba, idan yaron ya girma ya gamu da larura, to shi da Allah. Shi kuma beli na ya mace, wannan sun tsari ne na Annabi alaihi salam, khifadu makaramatul linnisa, girmama 'ya'ya mata ne. Annabi alaihi salamu da kansa ya koya wa Nana Ummu Adiya radiyallahu anha yanda ake, ya ce in an yi wa yarinya a hazalin zauji shine mafi alheri ga miji in an mata aure. Sannan balarabe in yana so ya zagi mutum zagi na ƙarshe, yakan ce da shi ya bin galfa, ya ɗan matar da ba a cire wa beli ba. Saboda idan wanda ba a cire mata wannan ba, in ta girma da kyar za a waye gari mijinta ya ishe ta, sai na mijinta ya mata kaɗan. To ana ɗora mu ne akan wannan wanda ƙur'ani yake ta nuna mana cewa su muƙiya musulunci kullum wato la ya'alunakum khabalan wa duma anittum, ba sa sako-sako wajen jefa ku cikin fasadi, abin da za ku sha wahala suke yi. Saboda haka idan yara mata ba a yi musu wannan ba, za su masu ƙarfin sha'awa da za ta fi ƙarfin mijin aure. In ku abin ya fi ƙarfin mijin aure, ba abin da za a yi la a tsallake wannan da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. To abin da zai biyo bakin, saboda haka daidai ne, kuma wanda suke yi sun iya. Haka nake ƙara jan hankalin wanzamai masu wannan abin su ƙara koya 'ya'yansu su zama sun iya, an ci gaba da wannan abin da iya da kakanni suka tafi, kuma abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi. Maganar cewa wai ai abin da suke ba shi da kyau, ba haka ba ne. Masu hankali ne kuma sun gada, suna yin sana'a ne domin ceto ɗan adam. Ba za a gidadantar da su ba a ce wai suna amfani da wata aska mara kyau ko ba wanda yake wannan. Suna yin abin su yanda ya kamata, suna kulawa da tsaftar komai nasu. Saboda haka a saki jiki a yi wannan abin domin daidai ne da shari'a. Idan mutum ya ƙi jin wannan abin, to gaba zai samu sakamakon da ba kuma zai iya warwarewa ba. Saboda haka wannan shine abin da nake faɗa akan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi suke yi ko kuma ba su suka aurar da kansu ba, shi sa shari'a ta ce a aurar da mace. In abin ya ƙi tsakaninsu su da shi, don haƙƙinsu ne, sai su gaba magabatansu da suka bashi, su nemi nasa ‘yan uwan ya nemi magani. Idan mutum yana neman magani, shari'a tana bashi wa shekara ɗaya kawai.
Kuma a lokacin da yake maganin, ko da ya gama da wata larura wadda ya kasa ci gaba da yin wancan, in shekarar ta cika, in dai ba mata ce ta ce ta haƙura ba, alƙali zai raba auren. Ko yanzu suka yi, alƙali zai raba auren, ba zai bar su haka ba. Saboda haka su nemi magabatansu, a nemi nasa, a san yadda za a yi. Wataƙila ita in ta ba shi maganin zai dinga wani zace-zace, ya ɗauka wani abu za ta masa, amma a ƙoƙari ya samu magani ɗin. In bai samu maganin ba ne kuma, wannan ya rage nasu shawara, domin su ne masu haƙƙi. Musulunci ba zai sa musu baki ba. In sun ga ba za su zauna ba, su za su nema. In sun ga za su zauna, haƙƙinsu ne. Wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ba shi lafiya, Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ba a iya yankewa a ce shekara kaza, saboda ya danganta ga iyali zuwa iyali. Ƙa'ida ce da kuma nahiyar zafi da nahiyar sanyi, nahiyar da ake zafi da nahiyar da ake sanyi, duk ne suna da bambancin lokacin farawa. Haka kuma ya danganta da zuri'a zuwa zuri'a. Wata zuri'a suna farawa da wuri, waɗansu ko ba sa farawa da wuri. Amma mafi yawa akan samu wata daga shekara 9 take farawa, sannan akan je kamar shekara 12 sai a fara, wata kuma takan wuce haka. Wannan shine abin da zan iya cewa, ya danganta ga zuri'a. Kuma shine ya kamata daman mata su lura wajen kiyaye gado, kiyaye gado, yadda za su dinga fahimtar yadda zuri'a take. In zuri'ar su masu yi da wuri ne, su sun sani. In sun haifi 'ya'ya, za su kula da su a daidai wannan gabar. Wanda ba sa yi da wuri za su sani. Wani abin da ake yi kenan. Kuma da yanayin da suke yi din shi ma zuri'a ce. Zamanin sai na Ali radiyallahu anhu, an sami wata ta ce ta gama idda a cikin kwana 30. Sai na Ali ya tura wa Shuraihul Qadi, wani alƙali da ƙwararre zamanin sahabban Annabi alaihi salam, da aka kai masa aka ce ga wata ta gama idda a kwana 30 kuma jini take. Sai tambaye ta yaya, sai ta ce ita a rana ɗaya take, in ta rana ɗaya wannan lahazar sai ya ɗauke, bayan kwana 15 sai sake zuwa, in ya zo a ranar zai ɗauke, bayan kwana 15 sai sake zuwa. Kaga ta yi misali ran 1 ga wata, ran 15 ga wata ta yi, ran 30 ta yi, kaga wata ɗaya ta gama. Amma bai yadda ba alƙalin, sai da ya ce a je a nemo 'yan mazazar ɗinta, 'yan mata, mata wanda suke mazazar, da mahaifanta da nasu duk wato ɗaya suke. Aka je aka nemo banatul umumati, sai bincika su, ya tara su, ba san wannan magana bai ce yaya masu yin al'ada a cikinku, ko ce ta faɗa. Sai ya samu wata a ciki ta ce ita a wata tana yi so uku, tana yi a farkon wata kuma a iya rana yake ɗaukewa, a tsakiyar wata ta yi kuma ran nan ya ɗauke, a ƙarshen wata ya ɗauke. Sai rubuta sai na Ali radiyallahu, sai ce na yadda alƙali ne kai, domin da banatul umuma ake ganewa ƴaƴan da suke ƴan mazazar, kamar yadda ake yanke sadaki haka ake gane irin waɗannan abubuwan. Wato ku mata ku ne kamata ku tsaya ku kula da irin waɗannan abubuwan, domin za ku fidda mutane, hatta masu shari'a. In matsala ta taso ta harkar 'ya'ya ko ta harkar auratayya, mai shari'a yana rubuta takarda ya ce a kai wa mata su fidda kotu daga rintsi. Ko muktasar ka duba za ka ga yana cewa wasu ilan nisa'u. To amma abin takaici yanzu akwai alƙalin da ya zo har gida ya same ni ya ce a inda ike kotunsa a ƙaramar hukumar ya rubuta takarda akan mace mace ta fidda kotu daga rintsi, an ce duk ƙaramar hukumar ba a samu mace da ta sani ba. To da haka ya kamata mata a kula, al'adarmu da aka gada ta mace za ta iya gane abu, ya kamata mu sani ba da na'ura ba. A ƙoƙari a kiyaye. Akwai wadda na sani uwa ce a gurina, idan ta kalli hannun mace kawai ta taɓa, ta kalli tafin hannun taɓa sai ce namiji ne a cikinki ko mace. In ta ga mace aka ce naƙuda, ta kalle ta sai ta ina ba dai naƙuda ba, sai nan da kwana kaza kuma sai an yi hakan. Ko ta ganta da safe tana naƙuda ce ba haihuwa ba ce, amma in aka kai gobe a zahar Kafin a gama kiran sallah za ta kuma sai ga ta haihu ɗin. Kuma in ɗan ya juye tana kallon uwar, a tafin hannun za ta duba ce ɗan ya kwanta. Kawai ta kalle ta kawai ɗan yatsa za ta sa ɗan ƙuri, ta ɗora hannunta ta doki ƴansu ‘yan yatsu nata a hannu, tas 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 tas, sai ta ce ya koma, ta shi ke sallah raka'a biyu, shikenan ya koma daidai. Iyawa ce. Amma yanzu duk mun bar irin wayannan suna mutuwa, ba wanda yake ganin wani abu ne. Da ƙwarewa ake sabo. Ƙwaƙwalwar da Allah ba ɗan adam ta fi kowace irin na'ura. Saboda haka wannan jan hankalin mata, lallai a kula a koma wannan abubuwan da Allah ya bamu na basira, wanda da mata ne ake samun nasara a kotuna in wayan sawa suka rikice. To in ba su iya ba, to abu zai zama adalci zai kasa fita. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta shawara ne, duk sanda ta samu ciki, to kafin ta haihu tana shan matsalar wahala, kuma ma daga ƙarshe suna mutuwa kan a haifi abin da ta samu. To ta je asibiti sai suke ce mata kawai ta yi family planning ta huta. To shine ita kuma saboda bayanin da kake yawan yi musu take tsoro, meye abin magana. Sannan na biyu kuma wannan, duk sanda ta samu ciki mijinta ya fi zuwa ya ci mata mutunci kamar duka da shauransu. Wannan shine abin da ita ma take so ta ji me ya kamata ta ɗauka.
Su mafi yawa asibiti da yawansu yanzu da abin da ya taso negative step suke ce a ɗauka, a ɗau matakin da ba na ƙoƙari ba sai dai na janyewa. Mai hankali da basira baya yin haka. Sai an ɗauki dukkan mataki da ya kamata a ɗauka ba a samu warwarewa ba, to sannan ake kaiwa ga wannan. Amma ni ba na ba ta shawara akan cewa ta yi ƙayyade iyali saboda wannan matsalar, domin in wahala take sha wajen juna biyu ba asarar banza take ba, Allah yana ba ta sauƙi. Kuma akwai hanyoyi da ake bi wanda abubuwan suke yin sauƙi. Daga ciki ko yau ina ba ta shawara ta gwada, ba za ta samu saɓani ba. In dai tana da juna biyun, yau in ta zo kwanciyar bacci ta ɗau asuwaki na itace ta yi. In ta farka daga bacci ta yi asuwaki, in Allah da a cikin matsalar ta 100 sai ta rasa 70 daga yau. Wannan shi za ta yi. Sannan kuma duk salatin da ta saba yi na Annabi alaihi ta ware wani ko kafa 10 ne ta dinga yi kawai saboda juna biyun, Allah ya bata sauƙi za ta gani. Ta ɗauki asuwakin, ta ɗauki wannan salatin ta dinga yi. Sannan shi ma mai gidanta ya dinga yi. In Allah ya yarda za a samu sauƙin wannan. Wannan shine abin da zan iya cewa. Sannan in Allah ya sa ta san wani wanda Allah ya sa yana da albarka, zai iya mata addu'a ko a ruwa ne, in ta tabbatar ba cutatar da ita zai ba kuma wata hanya zai ɗora ta ba, ya yi mata, in ta sha sai ta daina wannan wahalhalun, a waye gari ma shikenan abin ya warware. Sannan wannan wahalar da take sha ƙarshenta dukkan zuri'arta in sun zo haihuwa za su samu irin wannan. To shi ma in ta samu wanda zai taimake ta saboda Allah, a ran da ta haihu akwai abin da in ya mata wannan abin ya tashi daga zuri'arta har abada ba za ta sake ba. Ba mai asibitin da yake da wannan maganin sai dai Alƙur'ani. To saboda haka wannan shine abin da zan iya ce mata, ta kiyaye waɗannan abubuwan, ta kuma saka Allah a zuciyarta, ta nemi taimako gurinsa. Sannan abin da nake ƙara jan hankalinmu, abin da ɗazu malama ta yi ta'aliki a kai wajen sallar dare wadda mata za su dinga addu'a. Na ga a talabijin ɗin Ikra an yi hira da mai tabiya shugaban gidan talabijin ɗin, mata ne suka dinga bugo waya. Wata za ta ce ta shekara 17 tana sallar da daddare ba bacci saboda mijinta ya shiga shaye-shaye. Su kuma can ƙasashen Laraba magidantan ne suke ba 'ya'yan ba. Wata ta shekara 15, wata ta shekara 17 suna sallah ba ƙaƙƙautawa, kowace ta ce kuma Allah ya shirye shi. Mai shekara 7 ce take cewa ita ta ƙosa za ta daina, ya ce a'a, kin ga masu 15 masu 17 kuma sun samu nasara, ke ma ci gaba yanda wa'yancin suka yi nasara ke ma za ki samu. Saboda haka mai samun matsaloli ita ma tana sa goshinta a ƙasa ta roƙi Allah sauƙi.
Kuma ce wayannan abubuwan da aka faɗa, in Allah ya da abin sai ya wuce, kuma sai ya rabu da zuri'ar ta ita ma. Wannan abin da nake jan hankalinmu kenan akai akan mu kula da wannan. Sannan ita ɗayar me aka ce nata mijin yana duka, shi ma tana da juna biyu, ai da waliyai, ai ba haka kurin ta aurar da kanta ba. Waliyanta za ta gaya wa su ne za su fito su gaya masa, in ya ci gaba da duka za su ɗauki mataki a kansa, don ba daidai ba ne a tinga irin wannan wulakancin. Ba a aurar da mace don ta zama ƙarƙashin wulakanci ba, ba a aurar da ita don wani ya zo dinga zalunta ta ba a ce shari'a ta yadda. Shari'a ba taɓa yadda da zalunci ba. Mace girmama ta ake yi, ba a yi mata irin wa'annan abubuwan. Sannan mijin ya sani, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake dukan matarsa baya cikin mutanen kirki, ba mutane ne masu alheri ba. Ran da Annabi alaihi ya faɗi wannan a salar asuba, tun daga ranar na sabai ruwanul alaihi ko ne sai hankali da matarsa, baya yadda wani abu haɗa sai ce zai dake ta, saboda gudun kar fita daga cikin mutanen kirki da lafazi na Annabi alaihi salam. Saboda haka Allah ya sa ya gane, Allah ya fahimtar da shi. In kuma haihuwa ce baya so, to Allah madaukin sarki ya ganar da shi kai bashi ya mutu akan wannan. Kuma Allah da mu da shi amfanar da mu da 'ya'yan da muka haifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Suna ƙara kira dai malam ƙara jan hankalin mata game da harkar event ɗin nan da kuma sa kayan coci idan ana bikin nan. Sannan kuma kira ga waɗanda ba sai wa har yanzu ana samu yaran su aski ranar suna. Shine malam.
Barakatuh. Mu abin da ake so musulmi mu zama masu hankali. Allah subhanahu wataala yana ce da mu la taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Karka abin da baka da ilimi a kansa ya zo baka san hikimarsa ba ka karɓa. Kar mu yi wannan. Sannan ko mu kiyaye abin da Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa hau zai samu al'umman nan. Ta ya zai same mu? Sai ce la tatabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbin la dakaltum. Za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku taƙa taƙa, taku taku, ɗani ɗani, da za shiga ramin damo sai kun shiga. Sai sabai suka ce al yahudu wan nasara, yahudu da nasara ya ma'aikin Allah? Sai ce fa manil qaumu, dawan suwaye nake nufi? To Annabi alaihi salam na mana musulmi za su sauka daga abin da ya zo da shi su daina sha'awa, za su ɗauki na yahudu da nasara su dinga riƙewa. To daga ran da suka karɓi wannan alheri kuma ya fa tafi. In kiyama ta tashi da cikin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kamance cina da mutane ya zama a cikin su. Bai kamata musulmi har a waye gari baya sha'awar sutura irin ta musulunci ba, har sai ya je ya ɗauko ta wani guri wanda za a zo a yi wa mace wani irin fuka-fukai, a maida ta wani ɗawisu da wani abu da za ta dinga ja tana tafiya wanda ba na shari'a ba. Kuma mafi yawan sutura take jikinta kamar tsirara take, wannan shata-shata ne, ana ganin komai a jiki. Wanda wannan ya kamata su manya mata su ya kamata su zage dantse su hana wannan abin, su tsaya su jajirce. Sannan maza masu gida su ma ya kamata zama auratayya tana hannun su, suke kula da abin da ake gudana a cikin aure, kamar yadda Annabi alaihi salam ya yi wajen aurar da Nana Fadima radiyallahu anha, zama ragama komai a hannunsa take, bai barwa mata ba. To wannan abin da nake jan hankali kenan akan a kula. Wancan kuma da suke zuwa gurare irin wannan kuɗaɗe suke kashewa mai yawa. Na ga wanda ya je ya kashe kuɗi ya kai miliyan 20 a event center, amma ‘yar uwarsa abokiyar wasarsa ta zo za ta aurar da ‘yarta, ya san babu, ya aiko mata naira 10,000. Ba ga wannan ko ba a faɗa ba, ko a garin gaba-gaba ake, to an san wannan ba daidai ba ne. To ya kamata mutane mu kiyaye kuma zumunta da muke ta ɗora ‘ya'yanmu a kai, mu je gidajen ‘yan uwa a biki a je da wannan, wato akwai buɗi, akwai sada zumunci a ciki. Amma kuka tafi kasuwa, ɗanka ba zai, ‘yarka ba za ta san gidan wane ba, ɗan ba zai san gidan wane ba. Rusa zuri'a mu muke da rusa zumuncinmu da irin waɗannan. Sannan maganar aski, shi ma in an yi haihuwa yanzu haka ake ta fama, sai a ƙiwa yaro aski ko a ƙiwa yarinya aski, sai a ce ba komai. Ko mace ce a yi mata aski, a aske kan ranar kwana 7, kar a bari sai ran 8, domin Annabi alaihi salamu a 7 yayi.
Duk mai hankali da imani zai yi abin da Annabi alaihi salam ya yi domin koyi da shi alaihi salatu wassalam. A yi masa aski ranar kwana 7, ko a yi mata aski ranar kwana 7, a samo za'afaran irin na gari a ɗan jiƙa shi kaɗan a murfin kwalaba, sai a goge kan yaron da shi ran da aka yi masa aski. Kashe gari a sake shafa masa, kashe gari a sake shafa masa uku, to kansa zai yi lafiya, wani amosani da abubuwa duk ba zai tashi da su ba. To ana yin wannan. Amma in ba a yi masa ba, za a wayi gari akwai cututtukan da zai rayu da su har in mutu ba zai warke ba. Kuma ana yawan kawo mana yara, a zuwa a ga yaro yana fincike-fincike, yana wani rawar jiki, in na tambaya an masa askin suna, sai a ce ya ba a yi ba. Ce ku koma a yi masa, ko ba a yi masa magani ba za ku ga ya warke. In suka yi sai su ga ya warke. Ya ce to sannan kuma ku shiga wa Allah magiya, domin Annabi alaihi salam in ya zo da abu duk wanda ya ki, in kiyama ta tashi wannan tafkin nasa mala'iku ne a kewaye da kulaki, yana zuwa da duka za su kori mutum. Ya ce sai ka nemi tsari a gurin Allah daga wannan, in ba kai sa'a ba kai uban da ke uwar sai kun je shan ruwa a tafkin Annabi sai a kore ku. A ɗan ƙanƙanin abu wai za a ɗauki yaron a waya ranar suna a ɗaɗɗauke shi a nuna a harba wa duniya. Don haka sai ta bar hanya Annabi alaihi salamu wanda ya faɗa mana sha ba wani mutum karan kaɗa miya ba, ko Annabi Musa alaihi salam ba shi ke zance da Allah bai ce ko shi in ya rayu ya tadda ni ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai ya bi ni. Muna kuskure wajen raina wannan annabin alaihi salam, ba daidai ba ne. Ka duba Alƙali Iyad wanda ya ashafa, duba ƙoƙarinsa, shekara 40 yana rubuta littafin nan, ya karanta tafsirin Ƙur'ani ya kai 4,000 daban-daban, amma da ya gama da ya zo ƙarshen littafin sai da ya ce wacce ja'alu ne mai mallayu zadu iza zidal mubaddilu an haudihi, ina roƙonka Allah ka sa ni cikin wanda ba za a yi wa kore kare ba, ran da ake mutane kore kare a hana su wannan tafkin na Annabi alaihi salam. Mai hankali ya ji tsoron wannan, duk wanda aka kore shi wannan tafkin ya shiga uku. Saboda haka garin ƙyale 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 na banza mutum zai rushe rayuwarsa kaf, waye gare babu Allah ba shi. Duk ran da Annabi sai ya ba hannunsa a cikin rayuwar mutum yayi asara. Saboda haka mata ku kiyaye wannan al'amarin. Abin da iyayenmu da kakanninmu suka ba Allah a kansa suka zauna lafiya, ya kamata mu ma mu zauna lafiya. Wannan bala'o'in da kuke ganin ya shigo ƙasar nan sun ƙi tafiya, wannan abubuwan da muka fara yi na raina abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, sa Allah ke jarrabar mu da wayannan bala'o'in. An yi sun ƙi tafiya. Wulakanci yana ta shiga cikin mutane, a kama mace a tafi da ita, a dinga abin da aka dama da ita, kuma sai iyalin sun ba da kuɗi sannan a sako ta. Me ya jawo Allah ya buɗe wannan ake tafiya? Mu ne muka yi masa ba yanda yake so ba, shi sa ya saki wannan muke wulaƙanta. Ya kamata mu dawo kan hanya, mu hau kan siddi, mu lura da duk abin da muke so mu yi, mu kula da ƙarshen farkon suratul Hujurat. Ya lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar mu yi wani abu sai mun samu hukuncin Allah da na manzansa a ciki, sannan za mu yi. To shine za mu zauna da Allah lafiya a nan duniya, mu zo masu arziki, sannan muka zo ranar fita daga duniya Allah salame mu da alheri, sannan mu rayu a cikin kabarin mu lafiya, sannan filin alkiyama mu tashi amini na muduma innina. Wallahi Allah ya mana wannan muwafaqar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.